الصدق. ولم يبق خير في الزمان وأهله، وقد هجروا القرآن والعلم والسنن. فآه وآه كم بقلبي من أسى، وكم لي وكم بي من غليل.
Duk magungunan da za mu ambata wanda malamai suka kawo ƙarƙashin ayoyi ko hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mu sani wallahi babban maganinmu shine riƙe Allah a matsayin mahalicinmu, riƙe Allah a matsayin abin bauta shi kaɗai tilo ba tare da haɗa shi da kowa ba. Kutsawa cikin durus na tauhidi da yanayin yadda za a san Allah, wannan shi yake sakawa mutum ya bar wasu abubuwa da Allah maɗaukakin sarki ya haramta mishi.
أهل الصدق يسعد قد مضوا، فلا تطلبن الصدق من أهل ذا الزمن، فليس لهم صدق ولا يعرفونه، قد ارتبكوا في لجة المين والدرن. مضى الصدق.
Dukkan godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna godewa Allah, muna neman gudunmawarsa da agajinsa da tallafinsa da taimakonsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar shi ne cikakken shiryayye, Allah ka shirye mu. Wanda ya ɓata ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ya turo shi domin ya zamanto fitila da haske ga wannan al'umma. Allah ya ƙara wannan manzo daraja. Bayan haka, ya ku al'umma, ya ku waɗannan fuskoki masu daraja da ƙima, ya ku waɗannan zukata masu albarka, ya ku waɗannan mutane wanda muke kyautata wa zato cewa sun sallama wa Allah da da'awar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ita ce huɗubar mu ta huɗu daga cikin jeren giyar hudubobin da muka yi alkawari za mu yi su game da al'amarin ƙabilanci wanda ya zamanto masifa da fitina a wannan ƙasa, wanda muka yi wa wannan hudubobi take da'uha fa innaha muntina, ku watsar da ɗabi'ar ƙabilanci domin ɗabi'a ce mai wari da ɗoyi a cikin al'umma. Ko shakka babu, mun ga fassarar wannan maganar ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga irin abin da ke faruwa a wannan ƙasa tamu game da matsalolin ƙabilanci da suka dabaibaye ta. Wallahi Annabi ya yi gaskiya da ya ce ɗabi'a ce mai ɗoyi, yanayi ne wanda bai da daɗi. Ka duba ka ga yadda wannan al'amari yake asarar rayukan mutane, yake tarwatsa dukiyoyin al'umma, yake fatattaka rayuwar mutane, yake watsa ta. Wannan abu ko shakka babu akwai abin tashin hankali da takaici a cikinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙi. Asali wannan huɗuba ta wancan satin ita ce huɗuba ta uku, sai muka ce ita ce ta huɗu. To wannan ita ce ta hudun, kuskuren lissafi ne, domin da mun ɗauki wancan lissafin to wannan zai zama ta biyar kenan. A'a, haƙiƙanin gaskiya ita ce wannan ita ce ta huɗu da izinin Allah. Mun karanto maganganun malamai da ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda suke nuna mana irin yadda Ƙur'ani da sunna suka kyamatar da al'ilaj, wato ya za a yi a magance waɗannan matsaloli na aka dawo da su cikin mu gadan-gadan, irin halaye na jahilai na farko yake nema ya dawo cikinmu game da irin abubuwan da muke ji suke faruwa. Ko shakka babu, babu abin da ba a da maganinsa, musamman idan an jingina shi zuwa ga Allah ko an jingina shi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba abin da babu maganinsa, komai yadda ya ta'azzara, komai yadda ya ɗugunzuma, komai yadda ya kai ga makura, to Allah Maɗaukakin sarki yana da maganinsa, manzon Allah na da maganinsa. To amma sai ya zamto rashin kulawa da wannan ɓangarori na magungunan, wannan ya sa abin yake nema ya ta'azzara har ya gagari kundila. Bahaushe yana cewa ga magani a gonar yaro amma bai sani ba duk ya sare. Ma'ana ga maganin muna da shi cikin Ƙur'ani, ga magungunan muna da su cikin hadisan, Amma rahin sani ya sa mun kasa, ko rahin sani ya sa kaza ta kwana kan dami kuma da yunwa a cikin cikinta. Kaga rahin sani ya kai rahin sani. Allah ka sauwaƙe, Allah ka yaye mana. Ya ku ƴan uwa masu albarka, ya ku waɗannan fuskoki da zukata masu daraja, ku sani cewa farkon maganin duk wata matsala daga cikin matsalolin musulmi shine rahin kaɗaita Allah da bauta da kuma rahin tauhidi. Duk abin da aka cire tauhidi a cikinsa, na rantse da Allah ba za a taɓa yin nasara ba har yau tanadi, har duniya ta daɗe ba za a taɓa shawo kansa ba, kuma ba za a taɓa yin nasara ba. Domin sanin wane ne mahaliccinka, wa za ka bautawa, wannan matsayi yake da shi a gurinka, shi zai hana ya kuma jalin zamunka zuwa ga aikata duk wani abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta shi. Kuma wannan dalilin yasa Allah ya ware duk laifuka gaba ɗaya, yace zai iya yafe su, amma banda wannan matsala ta tauhidi idan baka da ita. Tauhidi ne yake cire duk abin da yake cikin ƙulle-ƙulle na zukata, wanda za ka dinga jin haushin wani, ka dinga jin haushin wasu, ka dinga fifita kanka, ka dinga jin kai ne wane. Tauhidi ne ke taka maka burki yana hana ka irin waɗannan abubuwa. Tauhidi ne kaɗai ke saita zuciyar mutum akan cewa ya yi wa wanda yake tare da su adalci a cikin zamantakewa. Tauhidi ne kaɗai ke hana ka zubar da jinin ɗan uwanka. Tauhidi ne kaɗai ke hana ka cin dukiyar wanda Allah ya haramta ka ci dukiyar shi. Tauhidi kaɗai ke sakawa mutum ya zamanto bawan Allah nagari ba tare da wani ya bashi gudunmawa ba, a'a, gudunmawar daga gurin Allah take kai tsaye. Tauhidi ne kaɗai ke sa wani ya dinga tausayin wani, musamman wanda suke da addini guda ɗaya, alƙibla ƙwaya ɗaya, Allah ƙwaya ɗaya abun bauta, kalmar shahada ƙwaya ɗaya. Wannan tauhidin da zai saka kuma ya fahimce shi ya karanta shi, wallahi shine zai masa maganin duk waɗannan matsalolin. Don haka duk magungunan da za mu ambata wanda malamai suka kawo ƙarƙashin ayoyi ko hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mu sani wallahi babban maganin mu shine riƙe Allah a matsayin mahaliccin mu, riƙe Allah a matsayin abin bauta shi kaɗai tilo ba tare da haɗa shi da kowa ba. Kutsawa cikin durus na tauhidi da yanayin yadda za a san Allah, wannan shi yake sakawa mutum ya bar wasu abubuwa da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mishi. Amma idan babu tauhidi, ko menene za mu faɗa, na rantse da Allah ba zai magance waɗannan matsalolin da suke faruwa ba. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana kan cewa innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Wanda duk yayi wa Allah shirka, Allah ya haramta masa shiga aljanna kuma makomarsa wutar jahannama ne. Sannan ya faɗa mana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Lalle duk wanda yayi wa Allah shirka, Allah ya haramta masa shiga aljanna ko makomarsa wuta ne. Kuma Allah madaukakin sarki yace baya gafarta duk wani zunubi. Allah yana iya gafarta kowanne irin zunubi, amma banda ya masa wanda ya masa shirka. Duk wanda ya masa shirka, hakika ya taro wa kansa ruwan dafa kansa. Allah madaukakin sarki ya sauwaƙe. Don haka mu riƙe tauhidi jama'a. Inda duk kaji ana maganar kaɗaituwar Allah, ka karkata kunnenka zuwa wannan gurin. Inda duk kaji ana darasi akan waye Allah, ka tsaya ka fahimci wane ne Allah. Wallahi rahin sanin Allah shi yasa muke cin dukiyar juna, shi yasa muke kashe juna, shi yasa muke gaba da juna, shi yasa muke aibanta juna, shi yasa muke cin mutuncin juna, shi yasa muke tozarta juna, shi yasa muke duk abin da ka gani yake faruwa yanzu da al'ummar musulmi, rashin tauhidi ne. Hatta ƙasashen duniya da suka shiga cikin bala'i daga cikin ƙasashen musulmi ba su da aƙida mai kyau ne. Za ka ga kan cewa ga ƙasa ana jingina ta da musulunci, amma idan ka je ka ga abubuwan da al'ummar ƙasar suke aikatawa dangane da janibin Ubangiji, abin sai ya baka mamaki, abin sai ya ɗaga ma hankali, sai ka tambaya wai ina addinin nasu yake. Suna iya sajewa da kafiran ƙasar su yi duk abin da suke so. In lokacin biki ya taso baka bambanta tsakanin musulmi da arni. In hidima ta taso baka bambanta tsakanin musulmi da arni. Duk abin da ya taso mana ba a bambanta wannan na musulmi ne, wannan kuma na wanda ba musulmi bane ba. A'a, mun haɗu mun gwamutse. Kalli diresin ɗin 'yan matanmu, kalli yanayin samarinmu, kalli shiga da fitar yaranmu, kalli kaiwa da komowarmu, kalli duk muka ta mu'amala ta kasuwa ko ta aƙida ko ta mu'amala ko ta zamantakewa, ka ɗauke ta ka kwatanta ta da yadda arna da kafirai suke yi. Wallahi la takadu tajidu, ba za ka taɓa samun ko da daidai da ƙwayar zarra a wasu lokuta na abin da yake bambanta mu da waɗancan ba.
To ta za a al'amuran mu sai saiti jama'a, bayan duk mun watsar da al'amarin Allah, mun watsar da waye Allah, mun jefar da shi gefe, rayuwar mu kawai muke yadda muka ga dama, ko muna so dole he rayuwar mu ta saiti? Wallahi ba za ta saiti ba. Allah ka sauwaƙe. Abu na biyu daga cikin magani bayan tauhidi da ya kamata mu inganta, ya kamata mu tsaurara, shine mu fahimci waɗannan haƙa'iq ɗin da malamai suka ambata. Abu na farko daga cikin waɗannan haƙa'iq, an na tazakkara anna Allah qala, mutuna cewa Allah ya faɗa mana, yace: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il. Ya ku mutane, haƙiƙa mu muka halicce ku maza da mata, ko muka halicce ku yanki yanki, ɓangare ɓangare, kabila kabila, lita'arafu, dan ku san junanku, ku fahimci junanku. Sai Allah ya ce: inna akramakum indallahi atqakum. Wannan ayar ana yawan jawa mutane ita cewa su sani kowanne yanayi suka tsinci kansu a ciki, matuƙar ba su da tsoron Allah, ba ruwan Allah madaukakin sarki da su. Matukar babu tauhidi, ba ruwan Allah da kai. Matukar babu aqida, ba ruwan Allah da kai. Kai alfahari da duk abin da za ka yi alfahari, kai ji abin da duk zaka ji a ranka cewa kai wata tsiya ce, wallahi in ka je gaban Allah babu tsoron Allah, Allah ba ruwansa da kai. Wannan shine ka'idar da ya kamata mu sani. Aya ce wanda hatta wanda bai haddace Qur'ani ba ya haddace, saboda yadda malamai suke yawan janta wajen yi wa mutane wa'azi da ita. Amma abin mamaki, yawan janta ya fi yawan aiki da ita. Yawan karanta ta da faɗin hukuncinta ya fi yawan yin aiki da ayar. Da yawa daga cikin mutane sun haddace, da yawa daga cikin mutane sun santa, da yawa daga cikin mutane sun iya fassarar ma, ko da ku ba malamai bane masu karatu. Amma abin takaici da mamaki, aiki da ayar da ɗaukar cewa lallai fa wanda ya fi ku tsoron Allah shi ne babba a gurin Allah, wannan darasin baka ganin shi a cikin al'ummar musulmi, sai 'yan kalilan waɗanda ba a rasa ba. Allah ka sa muna daga cikin waɗannan kalilan wanda muke ɗaukar cewa tsoron Allah shine kan gaba akan komai. Me kuma tsoron Allah? Shine ijtinabu ma naha Allah, ka nisanci abin da duk Allah ya hana, wal imtithali bima amara bihi Allah, ka kuma misaltu ka aikata duk abin da Allah ya yi umarni. Wannan shine tsoron Allah. Man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan. Wanda ya zama mu'mini mai tsoron Allah, wali ne a gurin Allah. Allah ya ja kunnen mu a gurare da yawa: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Fattaqullaha mastata'tum. Ku ji tsoron. Ga sunan burjik rututu, sun fi dubu wane ɗari sha yara da faɗa, amma yanzu ba ma misaltuwa da wannan. Allah maɗaukakin sarki da ya faɗa mana wannan. Malaman tafsiri suka ce mun sanya ku a matsayin shu'ub, ko mun saya muku a matsayin qaba'il, dan ku san junanku, ba dan ku yi alfahari da juna ba. Hakika wasu daga cikin mutane sun ɗauki ainihin wato rayuwa mai zafi akan lamarin rayuwarsu, sun koma suna alfahari. Don haka dole ne mutum ya nisanci wannan alfahari ɗin, ya zamanto tsoron Allah shi ne babba. Abu na uku, at-tafakhur wat-tafadul wat-taqaddum innama huwa li ahli taqwa. Mu sani in ma alfahari ne ko kuma jiji da isa ne, to wannan ana so ne a ganshi, in ma za a ganshi, a ganshi a gurin masu tsoron Allah. Amma masu tsoron Allah ba sa wannan alfaharin. Wanda ba su da tsoron Allah su kake gani suke wannan alfaharin. Wani daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karɓi takobin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da ya karɓa, sai ta tafiya cikin sahabbai yana takama, yana ɗaga takobin, yana kaza, yana kaza. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: kaga wannan takamar da kake yi, idan ba a guri irin wannan na filin daga ba, to ba a buƙatar a dinga ganin mutum yana takama. Wato inda za ka nuna izzar musulunci, nan ne kaɗai aka baka dama ka nuna izzar musulunci. Wannan ta sa hatta a ɗawafi Annabi ya ce a cire ainihin wato hannun dama, kafaɗar hannun dama, a yi zagayen farko ana fofoti, ma'ana ana sassarfa, don a nuna wa kafirai musulunci yana da izza. Ma'ana in ba a gurin ɗaukaka addini ba, to ba a yarda da alfahari da jiji da isa ba. Amma yanzu da yawa daga cikin mutane, in ma baka ce duka ba, alfaharinsu a cikin ɓangaren rayuwarsu ne, ba akan ɓangaren addininsu ba. Allah ka yaye mana, ka kawo mana sauƙi. Ya tabbata a cikin hadisi daga Abi Nadrata, yake cewa wani wanda ya ji hutubar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ban labari a cikin tsakiyar ayyamu tashrik, ranakun yanyana, Annabi ya faɗa yana cewa: ya ku mutane, Ku sani Ubangijinku ɗaya ne, kuma babanku Annabi Adam guda ɗaya ne. Babu bambanci tsakanin Balarabe da wanda ba Balarabe ba, haka tsakanin wanda ba Balarabe ba da Balarabe, haka ba bambanci tsakanin fari da baki, haka tsakanin baki da fari, illa bittaqwa, in ba da tsoron Allah ba. Da ya faɗi wannan magana sai ya ce a ballagtu, sahabbai kun shaida na isar? Qalu ballaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi ka isar da sako. Sai ya sake tambaye su ya ce wannan rana ne wannan? Ya suka ce rana ce wacce Allah ya haramta komai na bala'i da masifa da yaƙi a ciki. Ya sake tambaye su wannan wata ne wannan? Suka ce wata ne wanda Allah ya haramta yaƙi da faɗa da tashin hankali a ciki. Ya sake tambaye su wannan guri ne wannan, wannan gari ne wannan? Suka ce gari ne da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta yaƙi a cikinsa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa inna Allah qad harrama bainakum dima'akum. To ku sani wallahi Allah ya haramta muku zubar da jinin junanku. Yadda Allah ya haramta garin nan, ya haramta wannan wata na Zulhijja, ya haramta wannan rana ta Arfa, ya haramta, ya haramta, ya haramta. To wallahi ku sani wannan ainihin wato jininku haramun ne tsakaninku. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta ɗin nan an buga maka misali ne da hidan ka gane, to in ka yarda waɗancan haramun ne, to jinin ka ma haramun ne. An haramta shiga garin Makka ayyaki, an haramta rawmun nahari ayyaki, ranar yanka, ranar sallah, an haramta yin fada a cikin garin a cikin watan Zulhijja da shauransu. To ka sani haka kuma aka haramta zubar da jini, wannan ba a watan Zulhijja ba, ba a ranar yawmun nahari ba, ba a Makka ba, ko a ina ne a duniya Allah ya haramta wannan. Yanzu dan Allah jama'a ku duba, a cikin kwana kusan 3 ko 4 ko sati da ya wuce, mutane ne a garin Ƙauren Namoda, a wani ward daga cikin ward ɗin Ƙauren Namoda a jihar Zamfara, ɗan bandit ɗin nan suka kama su, su mutum 50, suka shiga da sojeji, suka nemi kuɗin fansa a gurin mutanen nan, suka ba su naira miliyan 50. Naira miliyan 50. Duk bala'i da talaucin da ɗan Najeriya yake ciki, amma wallahi sanda mutanen nan suka lalubo inda miliyan 50 take suka ba mutanen nan. Abin mamaki da takaici, sun ba da kuɗin nan, amma sanda suka yanka mutum 38 a cikinsu. Sun ba da kuɗin, sun yi abin da aka nema ɗin, amma sanda suka yanka mutum 38 a cikinsu. Ba yanka fa da ka sani yadda kake danna ragon layya ka yanka shi har sai makogaransa ya tsinke, shari'a ta yadda maka kai haka, haka su kuma suka yanka waɗannan mutane wanda shari'a ta haramta musu haka. Sannan sauran tsirarun suka sako su, suka dawo da su. Mutum 38 an nemi kuɗi sun bayar. Me ake nema? Ina ma a ce tun da a ce ba su ba da abin da ake buƙata ba ku yanka su, saboda a dalilin haka ma bai kamata ku yanka su ba. Allah ya hana cin dukiyar ku tsakaninku. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Allah ya haramta. Amma mutanen nan sun ba da kuɗin, amma wallahi suka danne mutum 38 suka yanka su. Wannan fa shine halin da ƙasar nan take ciki. Amma wani yana ganin shi wannan ai ba abin tashin hankali ba ne, saboda ba a yanka uban shi ba, ba a yanka uwar shi ba, ba a yanka ɗansa ba, ba a yanka babansa ba, a yanka kakarsa ba, a yanka matarsa ba. Baya ganin wannan a matsayin wani abin tashin hankali ko abin da ya kamata mutum ya damu da wannan abun. A daidai wannan lokacin da aka yi wannan abun, sai ga shi kuma gwamnan Zamfara Dauda Lawal Dare wai ya tafi America bikin yaye ɗansa da ya gama university. Wannan fa shine abin da shugabanninmu suke mana. Daidai lokacin da waɗannan mutanen suke neman ɗauki, jihar Zamfara da jihar Katsina da sauran jihohi suke neman agaji, a daidai lokacin mata 'yan ƙwallo suka ci ƙwallo, shugaban ƙasa ya bidiyo call da su suka yi magana, ya sake tara su, ya yi taro da su, ya ɗauki dala 100,000 ya kuma wa kowace daga cikinsu. Dala 100,000, sama da naira miliyan 150 50. Sannan kowace aka ba ta gida mai 4 bedroom mai kyau a tsakiyar Abuja. A daidai lokacin da ake yanka bayan Allah, Shugabanninmu suke mana wannan ta'addancin. Kuma idan an yi magana game da matsalar tsaro a ce ba kuɗi, in an yi magana game da matsalar lafiya a ce ba kuɗi, in an yi magana game da matsalar karatu, yanzu haka akwai likitoci da suke yajin aiki. Haka ne ko ba haka ba? An magance matsalar su? Ba a magance matsalar likitoci da suke yajin aiki ba, amma an zo an ɗauki miliyoyin kuɗi ana ba waɗannan tsinannun 'yan mata wanda suke yawo tsirara a filin jama'a, maza da mata na kallon su. Ta ya za a yi mutane su fahimce ku? Kun ci amanar al'umma, Allah ba zai bar ku ba wallahi. Wannan irin nau'in cin amana ne. Daidai lokacin da ake yanka wasu, yanzu ka duba abin da ya faru a jihar Benue jama'a. Jihar Benue tana daga cikin jihohin da 'yan ta'adda suka hare ta a kwanakin baya, amma hare-haren jihar Benue baka isa ka kwatanta shi da hare-haren Maiduguri ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Amma sai ga matar shugaban ƙasa ta je ta ɗauki gudunmuwar naira biliyan 1 ta basu. Amma duk kashe-kashen da ake a Maiduguri ko kwandala ba ta ɗauka ta bayar ba. Tare da cewa ta ya za a yi mutumin da yake ruwa ya ce maka ya yi alwala ka yadda? Ta yaya ya alwalar? Mun san dai alwala akwai wanke kafa, akwai wanke kaza, akwai wanke kaza, akwai shafar kai, akwai kaza. Ya za a yi matar shugaban ƙasa tana cikin gwamnati dumu-dumu a ce a aljihunta ta ɗauki biliyan guda ta bayar? Muna son ƙarin bayani. Wallahi idan ba ku dawo game da al'ummar ku ba, musamman arewacin Najeriya, irin ta'addancin da ake sake kunno mana, wallahi in mutane ba su shiga taitayinsu ba. Yanzu ku duba gwamnan Maiduguri, daidai lokacin da hi gwamna Zulum yake abin nan, Dauda Lawan ya tafi Amerika, an kashe mutanensa, bai iya haƙuri da wancan biki ya wakilta wasu ya tsaya ya shiga wannan ƙauye ya je jajanta musu ba. Yanzu inda Maiduguri wannan abin ya faru, wallahi Zulum sai ya kwana a ƙauyen. Dan Allah, ko ba komai mutane ba za su ji sauƙi a zuciyarsu cewa shugabansu ya damu da halin da suke ciki ba? Sau nawa za a kai hari wata local government ko wani gari ko wani ƙauye ko wata gunduma, Zulum ya shiga ƙauyen ana karka shiga, ranka ya daɗe, yana cewa wallahi sai na shiga. Ba wai ya shiga ya dawo ba, a'a, ya shiga ya kwana, ba kwana ɗaya ba, wata ran sai ya yi sati a gari kafin ya dawo. Kuma a garin aka kai harin, saboda ya yarda da kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Zulum ɗin nan an hare shi hari ɗai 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 ɗai. Na ji hirar da aka yi da wani hadiminsa, ya ce an hare shi ya kai sau 15 a irin wannan zuwa ziyarar da yake idan an kai wa mutane hari, saboda ya damu da al'ummar shi. Ka gan shi da zufa ka shirɓan ya shiga ƙauye busu busu da ƙasa bai damunsa, amma kuna nan ana kashe al'ummar ku, amma kuna zuwa bikin yaye ɗalibai. Munafukan banza, munafukan wofi. Ana kashe al'ummar ku, ana ƙona ta, ana yanka ta, amma kuna ɗaukar biliyoyin kuɗi da miliyoyin kuɗi kuna bawa 'yan ƙwallo, kuma kuna ikirari babu kuɗi a ƙasar. Mugaye azzalumai, Allah wadaranku wallahi, Allah wadaranku wallahi. Tun da dai ba za ku tsaya wa kan al'ummar ku ba, wallahi ba za mu daina gaya wa Allah akan matsalar mu ba sai Allah ya yi maganin ku in Allah ya yarda. Wannan wani irin ta'addanci ne jama'a? Yanzu shekaran jiya na ga wani bidiyo, mutane ne sun fi mutum 200, har da jirajirai, jinjiri na gani jama'a, jinjiri da ka sani da ma'anar kalma, ba jinjiri na Hausa ba wanda na iya tafiya da kafa ba, jinjirin da ko ajiye kai ba zai iya takawa ba, suna cikin jeji, sun fi mutum 200, suna roƙo cewa don Allah a taimake mu a fito da mu. Ba abin da ya dame ku da wannan. Sai kun zo kun yi taro ku ce kuna ci gaba da goyon bayan shugaban ƙasa. A gidan uwarwa za mu goyi bayansa? Muna goyon bayansa akan a ci gaba da kashe mu? Muna goyon bayansa akan a ci gaba da ƙona mu? Muna goyon bayansa akan a ci gaba da babbaka mu da yanka mu kamar raguna? Kuna ɗaukar makudan kuɗaɗe kuna ba wa 'yan iska ga inda ake buƙatar kuɗin? Jihar Adamawa ne kwanan nan ruwa jama'a san da ya mamaye jihar nan kusan rabin ta gabaki ɗaya. Wanne gudunmuwa kuka kai musu? Amma kuna iya ba wa 'yan ƙwallo wanda kowace daga cikin yaran nan a yanzu Na rantse muku da Allah, in aka ce ta mallaki ya kai sama da biliyan 10 ba abin mamaki ba ne. Amma an zo an sake ɗaukar waɗannan kuɗin an basu. A duniya yanzu ba abin da yake cin kuɗi kuɗi na banza irin harkar ƙwallo. Na rasa wace jaraba ne a cikin wannan tamolan. Ita kanta ƙwallon iska ne a cikinta, a buga ta ta yawo a iska. Idan an ce ego nan ma ta shiga cikin iska, kaga kenan 'yan iska ne suke buga ta wallahi. Duk sun zama 'ya'yan iska wallahi. Komai na ta mugaye su ma munafukai wanda suke ƙara zuzuta abun. Kaga malam mutum ƙato da hi, zabgege da hi, wai suna musu da ɗansa akan Arsenal da Madrid. Za ka ci kwal ubanka idan kiyama ta tashi, na rantsi da Allah. Wai suna musu tsakanin Madrid da Arsenal, Liverpool da wacce tsiya. Za ka gaya wa Allah Liverpool tunda ita ya aiko ka kai. Munafikin banza, munafikin wofi kawai. Mugu da kai nake da kake kallo na. Ai na san akwai masu kallonta a cikin ku. Abin takaici jama'a, a zo ana ɗiban maƙudan kuɗaɗe ana ba waɗannan 'yan iskan yara. Ga inda matsala take a ƙasar mu, ana yanka mu, ana kashe mu. Ɗazu nake gani ɗaya daga cikin jami'an hukumar abin nan Ƙauran Namoda yana bayani, DCL Hausa ta, wallahi yadda ka san ransa zai fita, bawan Allah nan yana magana yadda ka san ransa zai fita saboda takaicin abin da ake a gun. Ya ce yanzu sun yi analysis, aƙalla mutanen da aka kama iya na cikin Ƙauran Namoda, iya ƙaramar abin nan ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda, aƙalla yanzu adadin mutanen da suke hannun 'yan bandi sun haura mutum 2,000. Na rantse da Allah, yanzu haka ina da bidiyon akan wayata. Yace lissafin da suka yi sun fi mutum 2,000 suna hannun mutanen nan, sun ƙi su sako su, kuma gwamnati ba abin da ya dame ta. Mutum 2,000 wasa ne jama'a? Ko a garin Gombe aka tsakiyar Gombe aka ce an ɗauki mutum 2,000, ba dole garin ya girgiza ba? Yanzu mutum 2,000n nan idan magidanta ne, mutum nawa ne a ƙarƙashinsu? Wani yana da 'ya'ya biyar, wani yana da mata biyu, wani yana da mace ɗaya 'ya'ya shida, wani yana da mace uku 'ya'ya 11. Haka fa suke fa. An tattara su gaba ɗaya, an je an jibge su, ana gallaza musu azaba, ana wahalar da su. Amma gwamnati bata damu da wannan ba, 'yan ƙwallo ne ta damu da su. Shugaban ƙasa har da bidiyo call yayi da waɗannan yara, har da tara su a yi musu dina, ana announcing musu abin da aka ba sun tahi suna tsalle a gaban shugaban ƙasa, suna tsalle suna murna. Kun kawo policy ya ragargaza mutane, kun cire tallafin mai, mutane suna cikin bala'i da wahala. Kun karya kayan abinci, falillahi alhamdu, Allah ya saka akan karya kayan abinci, amma kuma ba ku fito da policy da zai sauƙaƙa wa manoma ba. Masara jama'a, masara naira 40,000 ko 45,000 idan ka yi sa'a wanda zai saye ta, amma taki sai ka saye naira 65,000. Ma'ana kafin ka sayi taki buhu biyu da zai maka noma, sai ka buhu ɗaya da zai maka noma, sai ka sai da masara buhu biyu. Wannan polisin arziki ne? Wannan policy ne? Inda gaske tausayin talakawan kuke, ku gyara wannan polisin mana. Maƙaryatan banza, munafukai kawai. Wannan policy ne mai kyau? Ku zo ku tsadantar da taki, ku gagara kawo ɗauki a ɓangaren taki, sannan ku zubar da kayan manoma. Mutum ya je ya kashe kuɗi ya yi noma don ya samu ya ci a gidansa, kuma sannan ya sayar ya biya bukatunsa, auren 'ya'yansa, biyan kuɗin makaranta. Kun karya mutane da polisin ƙarya, kun tsadantar da rayuwa, kun cire tallafin man fetur. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda da gangan ya jefa mu cikin fitina, Allah ka rugurguza lamarinsa ya Allah. Wanda duk ya jefa mu cikin bala'i da masifa da tashin hankali da gangan, ya Allah muna roƙonka, Allah ka tarwatsa lamarinsa ko wane ne. Idan shugaban ƙasa ne, Allah ka ruguzo shi daga kan kujerarsa. Ai 2027 ɗin tana nan dan ubanku. Za ta zo ta same mu da ku, wallahi dan uban mutum za ta zo ta same mu da ku. Mutanen banza, mutanen wofi kawai. In ka ji haushi ka kama ni, na jima da tantantar kamu tuntuni, na jima a ƙasa ta rikice, komai ya lalace, abubuwa sun tsaya kuma ba sai an yi magana ku ta surutan banza, za mu gamu da ku a lahira ai. Abu na biyu, An tatadhakkara anna al-iman wal amal salih huwa alladhi yuballighu bil ibadi yuballighu al-abda darajat. Wato imani da aikin kirki shi yake isar da bawa zuwa ga wato lahira da darajojin lahira ga baki ɗaya. Walaysa al-hasab wan nasab, wallahi ka sani dangantakarka da kabila kaza ko dangantakarka da dangi kaza ba shine zai ainihin wato kai ka zuwa ga wannan ba. Domin kuwa babu wata daraja in ba da imani ba da kuma aiki na gari. Me dalilin mu akan wannan? Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a cikin suratul Saba'i aya ta 37, ya ce wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Wallahi ku sani dukiyarku da ƴaƴanku ba fa ita ne take kusanto da mu da ku zuwa gare mu ba. Ka duba magana ta Allah mai banƙaye mai ban sha'awa. Wa ma amwalukum wala auladukum, wallahi dukiyoyinku da danginku da ƴaƴanku da ƙabilunku da komai ne kuka mallaka ba fa su ne billati tuqarribukum indana zulfa, ita ne take kusanto da ku zuwa gare mu ba. Sai Allah ya ce illa man amana wa amila salihan. Kadai abin da zai kusanto da ku zuwa gare mu shine wanda ya yi imani kuma ya aiki na gari. Duk wani abu da ɗan adam zai tinkaho da shi a duniyan nan, Allah ya ce ba shi zan kalla in saurare ka in baka rahama ta a lahira ba. A'a, abin da zan kalla in saurare ka in baka rahama ta a lahira shine kai imani da ni kuma kai aikin arziki. Wannan kawai shine. So idan ku wannan haka ne kuma hakan ne, in ku har ayan nan haka take kuma hakan take, to kenan abin da duk muke alfahari da hi, muke tinkaho da hi, muke yin babakere, muke kaza, muna jin cewa mu wata tsiya ce, wallahi muka rudu da wannan zamu je lahira mu sha mamaki a gaban Allah. Dan haka aiki da imani shine babban makamin zuwa lahira. Allah ka ba mu aiki na gari, ka ƙara mana imani ya Allah. Ya zo a cikin Sahihu Muslim daga Abi Huraira, Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da shi a aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ya ce ban batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk mutumin da aikinsa ya dankwafar da shi, ya durƙusar da shi, to wallahi dangantakarsa da cewa shi ɗan suwana ne ba zai ɗaga darajarsa a gurin Allah ba. Wannan ka san da wannan. Ma'ana aikinka na alheri, imaninka da Allah, da tsayawarka kan gaskiya da aƙida ingantatta, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ita ne za ta kai ka zuwa gaci, in ji Allah. Ita ne za ta kai ka zuwa gaci, in ji Allah. Shi yasa ya ce duk wanda aikinsa ya dankwafar da shi, ya zamanto bai ɗaga darajarsa, bai tsayaye aikin kirki ba, bai tsayaye abin alheri ba, har ya kai ga ya dankwafe, to nasaba da dangantaka da cewa shi ɗan suwana ne, ai ya ishe ku jama'a. Hadisin Annabi Muhammadu da ya gaya wa Nana Fatima, ya ce ya Fatima ta binti Muhammad, ya ke Fatima yar Annabi Muhammadu, salini ma badalaki. A yanzu muna raye, duk abin da yake da hi na buƙata, in ina da hi tambaye ni, a matsayina na ubanki zan baki. Ko menene kika gani kina so a guri na, ina da hali, ki tambaye ni, ni zan baki, ni babanki. Amma ki sani wallahi idan kiyama ta tashi in baki wa Allah aiki ba, ba zan iya tsina miki komai a gaban Allah ba, in ji Annabi Muhammadu. Ya gaya wa ƴarsa na Fatima. Dan Allah duk ni da kai bai kamata mu shafa wa kanmu ruwa ba. Idan Fatima ƴar manzon Allah, Annabi zai tsiye ta ya faɗa mata haka, cewa ta tsaya ta yi abin da ya dace don ta samu daraja a lahira. Tare da cewa fa akwai hadisi ingantacce da ya nuna ita na Fatima ita ne ma shugabar ƴan matan aljannar Firdausi. Tuntuni fa ƴar aljanna ce ita. Annabi Muhammadu kuma yayi wannan bayanin, amma wallahi manzon Allah bai batta ba san da ya ce ta dage da aiki, ta tsaya ce wa Allah aiki. Tare da wannan matsayin da Allah ya bata, kuma Annabi ya faɗa, kuma ta sani, amma duk da haka Annabi ya ja kunnen ta ce lalle lalle ta tsaya ta aiki. To idan na Fatima bata wuce a gaya mata haka ba, ni da kai kuma su waye da har za mu tsaya muna tinkaho da wani abu? Ma'anar wannan hadisin, ai man kana amaluhu naqisan, duk mutumin da aikinsa ya zamanto tauyayye, lam yulhiqu bi martabati ashabil a'mali, wallahi ba zai kai martabar wanda suka yi aiki ba. Kowa da ka gani Allah ne yake cika masa da rahmarsa, amma sai yayi aiki wallahi. Fayan bagi, dan haka ya dace Allah ya takila ala sharafin nasabi, kar mutum ya dogara da daraja ta dangantaka ko wani abu makamancin haka, wa fadilatul aba da kuma falalar iyaye, ya ce ai su iyayensu kaza ne dan haka kaji, sannan ya karanta aiki ya zamanto bai yi aikin kirki ba. Wannan idan mutum ya haka to ya yi wa kansa masifa.
Abu na uku, an na tazakkara anna jami'al mu'minina tarbatuhum rabi'atul akhirah a ikhwatu wal ikhwatul imaniyya. Mu sani cewa duk gaba ɗaya mu'minai, daga cikin maganin da zai magance mana matsalar kabilanci, mu gane dukkanin al'ummar musulmi, wato igiyar imani da ukhuwa ita ce ta ɗaure su. Wa in lam takun bainahum arhamun wa ansabun mutaqarib, ko da ku babu dangantakar jini da dangantakar dangi da dangantakar alaƙa ta auratayya, ma damar akwai dangantakar addini, to wannan ita ne ta ɗaure su. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce innamal mu'minuna ikhwatu, ku sani mu'mine yan uwan juna ne. Allah sai ya amfani da kalmar ikhwa wanda ta fi ainihin wato ƙarfi sama da duk wata kalma da zaka danganta tsakanin mutum da ɗan uwan shi. Dan haka ya ce mu'mine yan uwan juna ne, fa aslihu baina akhawaykum. Dan haka in mas'alar ta taso tsakaninku, ku dinga zama kuna sulhunta ta. Ba wai ku ta kashe junanku, ku ta cin dukiyar junanku, ku ta tozarta junanku ba. A'a, Allah ya ce in matsala ta taso, tsayawa ku zauna ku duba ina matsalar ta taso, ku dinki wannan barakar, ku ci gaba da addinin ku. Wattaqullaha la'allakum turhamuna. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, da in kuka ji tsoron Allah, Allah zai muku rabo. Suratul Hujurat. Da haka fa aqidatu tauhidi, aqidar tauhidi kamar yadda muka faɗa a baya, tajma'una, ita ne ta haɗe mu. Wa darul Islami, gidan musulunci, aljanna kuma tu'wina, ita ne za ta taro mu. Wala fakhrana illa bi ta'ati Allah ta'ala, ba mu da wani alfahari wallahi in ba da'a ga Allah ba. Wala izzata, ba mu da wata izza. Wala karamata lana, ba mu da wata karama illa bil imani, in ba imani muke da Allah ba. Fa nahnu qaumun a'izza abuna a'azzana Allah bil Islami, mu mutane ne da kaskantattu, sai Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka mu da musulunci. Fa ma amabtagainal izzata bi ghairihi azallana Allah. Don haka duk lokacin da muka nemi izza da buwaya ta hanyar kabilanci ko ta hanyar bangaranci ko ta nuna ni wani ne, wallahi sai Allah ya kaskanta mu. Jama'a, me yafi kaskanci sama da a kwana a jeji? Mutum ya gwammace wa kwana a dokar jeji saboda kawai yana so ya nuna wa duniya cewa shi kabilarsa ta Fulani ita ce kabila, ko ita ce kawai obaro, ko ita ce duniya ta yadda da ita, ko ita ce a barbi. Me yafi kaskanci sama da wannan? Me yafi kaskanci sama da ka fifita abin da ya haɗa ka da ɗan uwanka na addini ta yadda zai zamanto maimakon ka taimake shi, ka dawo kuma kana cutar da shi, a dinga haɗa kai da kai ana cutar da shi? Akwai wani audio da na ji, jama'a, ana magana da wani, yana magana da wani gurɓataccen jami'in tsaro, jama'a, yana cewa gyaɗan nan buhu nawa aka samu? Yana cewa buhu 5 aka samu. Kun san mecece gyaɗa? Wallahi harsashi ne, harsashi. Ta inda zaka gane matsalar nan ta wuce duk tunaninka, akwai gurɓatattun jami'an tsaro wanda wallahi su suke ba mutanen nan makamai mana. Gyaɗa suke kirin harsashe gyaɗa, kuma wallahi yadda ya faɗa buhu 1, buhu 2, buhu 5 haka ake kawo musu, ba wai a kwali ba. Wannan fa shine kayan bom ɗin da muke ciki a ƙasar nan. Shugabanni suna gani tassa suna hira da baturan, ya ba shi mamaki, yaya ƙasa kamar Najeriya a ce yanzu a kagara daƙile wannan? Sai shi mutumin ya ce masa, eh, akwai abin mamaki tabbas, domin muna da duk hanyar da ya kamata ba mu daƙile ta. To amma kai, ya ce he magana don ya bugi ruwan cikinsa ya ji me zai ce. Ya ce to kai me yake baka mamaki? Ya ce ya rantse da Allah, ba musulmi ba ne, ya ce ya rantse da Allah akwai mutanen da ya sani a ƙasarsa wanda ba ma'aikatan gwamnati ba ne, ba shugabanni ne na hukumar tsaro ba, amma Allah ya ba su ilimi na harkar sanin tsaro, ba su wuce mutum 10 ba. Ya ce ya rantse da Allah inda za a ba su contract ɗin daƙile matsalar tsaro a Najeriya, wallahi wallahi ba za a yi wata 6 ba za a neme ta a rasa. Ya ce shi ya san mutanen. Ya ce a ɗauko su, a yarda a sake musu komai, a ce duk abin da suka ga ya dace na daƙile harkar tsaro su yi, an ba su dama a yi ciniki da su, a ba su. Shugabannin Najeriya su ja baya su bar su. Ya ce wallahi tallahi a wata 6 sai sun yi maganin kowane ɗan iska a ƙasar nan. Jama'a, waɗannan mutane da yake magana ba sojoji ba ne, ba 'yan sanda ba ne, ba shugaban ƙasar yake magana ba, ba shugaban sojojin ƙasar yake magana ba, ba kaza ba, ba kaza ba. Kawai individual mutane ne waɗanda suke zaune a ƙasar, sun yi karatu, suna da ilimin harkar tsaro, sun sanya ake bi a takile matsaloli na tsaro. Ya ce wallahi in an ba su za su magance matsalar.
Amma fa haka muke tafiya mu. Wannan wani irin masifa ne jama'a. Ku yi taro maimakon ku dinga tunawa da 'yan uwanku, amma wannan mai ba shugaban kasa abin nan akan tsaro ya tahi ya ce ai an ci kaso 80% na harkar tsaro. A'a, gwamnan gwamnoni ya tahi ya ce a shikenan mu yanzu arewacin Najeriya mun yadda mun mara wa shugaban kasa baya, za mu zaɓe shi. Da bakin wa? Da bakin wa kai magana? Ko ba haka ba ne jama'a? Ni da ba da bakina ba, ban sani ba ko ku da bakin ku aka yi. Duk matsalar da ta shafe ku ita ce matsala. Yanzu gashi nan duk rabe-raben abubuwan da ya shafi mukamai a ƙasar nan, wannan mutumin ya zo duk gaba ɗaya ya tara wa wasu daban waɗanda ba mu ba mukaman nan. Ai baka isa ka hana mu magana ba wallahi, baka isa ka hana ni magana ba. In kuma ka isa bismillah ka hana ni magana in ka isa. Ya zo ya tara musu duk mukaman nan. Na ji hirar da aka yi da Dr. Babayo Sule shekaran jiya, ya lissafo alƙawuran da shugaban ƙasa ya kusan guda 8 a arewacin Najeriya, babu ƙwaya ɗaya wanda ya cika har yanzu. Duk alƙawuran da ya kamata ya yi bai cika su ba. Kuma a hakan ake nema dole sai mun ƙara zaɓarsa. To za mu gani. Allah ya kai mu 2027 ɗin da dare da lafiya. Na rantse da Allah ko ku fito ku gyara ko kuma daga yanzu wallahi har ranar da za a dangwala zaɓe, na rantse da Allah mun dinga ragargazar ku kenan, wallahi sai mun kifar da ku in Allah ya yarda. Wannan shine gaskiyar magana. Mu da ma duniyar mun san aro aka bamu, da haka koyo muka tafi bamu da matsala wallahi. Saboda haka mu sani wannan shine ya ɗaure mu. Abu na biyar wanda a kansa za mu tsaya, abubuwa ne kusan guda 13, amma ga na biyar wanda wala Allah a kansa za mu tsaya sai sati mai zuwa mu ɗora, shine an na tazakara anna jami'ar rawabiti wal asabiyati tantahi yawmal qiyama. Duk wani dangantaka da kasan ta haɗa ka da ɗan uwanka a yau, na rantse da Allah kiyama tana tashi Allah ya tsinka wannan dangantakar da wannan alaka. Duk wata dangantaka da ka sani, kiyama tana tashi wannan dangantakar babu ita. Abinda kaɗai zai haɗa ku a lahira shine addini. Yasa a wani guri ya ce al-akhillau ba'dhum bi ba'dhin yawma idhin ba'dhum bi ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Allah ya ce masu dangantaka, masu alaka, masu ƴan uwantaka a ranar tashin alkiyama, a wannan ranar gaba ɗaya za su tashi makiya sai wanda suka tashi akan dangantakar tsoron Allah. A wannan guri kuma cewa yayi fa idza nufika fi suri, idan aka yi busa a cikin kaho, fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna. Ba wata dangantaka da za ta saura tsakanin su, ba ma wanda zai tambayi ina labarin dan uwan shi. Ka tashi kana ina matarka, ka tashi kana ina babanka, ka tashi kana ina ɗanka, a duniya kenan. Amma lahira wallahi in ka tashi daga kabari ba wanda zaka tambayi labarin shi. To ko in har haka ne, me yasa muka yadda waɗannan alaƙoƙin muka fifita su akan alaƙoƙin addinin nan jama'a? Kuma dukkanmu musulmi, in dai kai musulman arziki ne, ka san yadda maganar nan aka faɗe ta a Qur'ani haka take wallahi. In kiyama ta tashi ba wanda zaka tambayi labarinsa, ba wanda wata dangantaka da zaka tashi da ita in ba dangantakar addini ba. Dan me yasa mun san da haka amma muka fifita dangantakar ƴan uwantaka da dangantakar ƙabilanci da dangantakar harkar kasuwa da dangantakar shugabanci na zalunci akan dangantakar da ta haɗa mu ta addini? Allah ya sauwaƙe, Allah ya yaye mana, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah kuma ya saita mana zukatanmu da rayuwarmu. Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi da ni da ku Allah ya yafe mana. Allah ya sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu. Ya Allah muna roƙonka Allah ka albarkaci ƴaƴanmu. Ya Allah muna roƙonka Allah ka albarkaci matanmu. Ya Allah muna roƙonka Allah ka albarkaci rayuwarmu, ka albarkaci iliminmu, ka albarkaci kasuwarmu, ka albarkaci harkokinmu ya Allah. ‘Ya'yanmu Allah ka sa musu albarka, matanmu Allah ka sa musu albarka, ƙannanmu Allah ka sa musu albarka, yayinmu Allah ka sa musu albarka, malamanmu Allah ka yi musu albarka, ‘yan matanmu Allah ka yi musu albarka, ka shirya mana su ya Allah.
Matasanmu Allah ka yi musu albarka, ka shirya mana su ya Allah. Ya Allah, duk abin da muka sa a gaba na alheri Allah ka sa mu cin mishi. Duk wata fitina da take bin mu Allah ka yi mana maganinta. Duk wani alheri da ke bin mu Allah ka haɗa mu da shi ya Allah. Allah muna roƙonka zaman lafiya duniya da lahira ya Allah. Ya Allah, fitintunun ƙasar nan Allah ka kawo mana sauƙin su. Bala'o'in ƙasar nan Allah ka kawo mana sauƙin su. Masifun ƙasar nan Allah ka kawo mana sauƙin su. Ya Allah, duk shugaban da ya sanadin jefa mu cikin wannan masifa da gangan Allah ka kifar da shi ya Allah. Allah ka wargaza lamarinsa ya Allah. Allah ka daidaita sha'aninsa ya Allah. Allah ka kawo mana shugabanni masu tausayin mu, masu jin kanmu, wanda suka fifita lahira akan duniya ya Allah. Ya Allah, waɗannan 'yan bandi da suka gallabi jama'a a jejina suke sace mutane, masu hirwa cikin su Allah ka gaggauta ba su hiriya su dawo cikin mu. Wanda ba masu hirwa ba ne Allah ka tarwatsa lamarin su. Allah ka rugurguza sha'anin su. Allah ka daidaita lamarin su. Allah ka turo musu da cututtuka daga gurinka su halaka su gaba ɗaya a wannan jeji ya Allah. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, inna zalika ala Allah yasir. Wannan ba abu ne mai wahala a gurin Allah ba, abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa amalan mutaqabbalan mabruran ya dhal jalali wal ikram. Ya man lahu malakutu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukum Allah.
صدق ولم يبق خير في الزمان وأهله، وقد هجروا القرآن والعلم والسنن. فآه وآه كم بقلبي من أسى، وكم لي وكم بي من غليل ومن شجن.
Duk magungunan da za mu ambata wanda malamai suka kawo ƙarƙashin ayoyi ko hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mu sani wallahi babban maganinmu shine riƙe Allah a matsayin mahaliccinmu, riƙe Allah a matsayin abin bauta shi kaɗai tilo ba tare da.
ولم يبق خير في الزمان وأهله، وقد هجروا القرآن والعلم والسنن. فآه وآه كم بقلبي من أسى.